Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wadda kuka fi sani da Fati Slow Motion. To, me ya kai ki ɗaukan wayan mijinki? Me ya kai ki ɗaukan wayar mijinki? To kin ga, a wayar mijinki baƙin ciki, abin da har duniya ta naɗe ba za ki taɓa mantawa da shi ba. Hotunan mata, namban wayoyin mata, duk sai kin gani a wayan mijinki. Abu na farko, idan kika ce za ki ɗauki wayan mijinki, receive call ɗin shi ta iya yiwuwa a lokacin ya gama magana kenan da mace. Kin ga kin sai ma kanki tashin hankali. Abu na biyu, ya yi chatting da ita, ta tuttura masa hotunanta. Kin isa ki goge? Idan kuma kin goge, ko? Ai baki sai wa kanki zaman lafiya ba. Kuma kin sai ma kanki rashin son zaman lafiya gaba ɗaya a cikin gidan, me ya kai ki ɗaukar wayan mijinki? Mata, wannan kuna ganin ta kamar irin ƙaramar matsala. Ba ƙaramar matsala ba ce, saboda tana kawo mutuwar aure. Bayan haka, sai zargi ya shiga tsakaninki da mijinki. Idan ma mai haƙuri ce, aka samu wadda ta yi haƙuri, to zargi zai iya shiga tsakaninta da mijinta. Kuma idan zargi ya shiga a cikin lamarin aure, ai auren ya haramta. Auren ya haramta. Amma ni mata ina mai ba mu shawara, ba ke ba ɗaukar wayar mijinki. Wayar mijinki wayarsa ce. Wayarki ke ma wayarki ce, kamar yadda ba zai ɗauki wayarki ba, ke ma kar ki ce za ki ɗauki wayar shi. Idan ma shi ya ɗauki wayarki, wannan ba matsala ba ne. Ai shi yake aurenki, ba ke kike aurensa ba. To, ina ga ma dan mijinki ma ya ɗauki wayarki, ina ga ba zai zama tashin hankali ba. Saboda cewa aka yi ke namiji ɗaya za ki aura, shi kuma mata huɗu aka ce ya aura. Magana fa domin Allah fa, maganar gaskiya, duk macen da za ta dinga ɗaukan wayar mijinta, to gaskiya tana tare da matsala a rayuwarta ta duniya. Idan aurenta ma bai mutu ba, idan aurenta bai mutu ba, za su yi ta yin waɗansu abubuwa ne a cikin gidan wanda gaba ɗaya duk bai dace ba. Kuma more especially ita ɗin, ita ce za ta rinƙa yin abubuwan nan wanda bai kamata ba. Saboda duk motsin da ya yi za ta rinƙa zargin sa ne. Ta ce ya yi waya da wacce ko kuma da a'a, maganin a yi kar a fara. Mata, ina mai ba mu shawara da mu fita daga sabgar wayar maza. To ai ko budurwa in dai ta sake ta ce za ta rinƙa karɓan wayar saurayinta, wallahi wataran sai ta ga abin da zai raba su. Wallahi sai ta ga abin da zai raba su tabbas. Wannan maganar da nake na budurwa ma da saurayi, wannan zahiri ne, amma yi shi. Amma yi shi a kan kaina ma ni ya faru. A kan kaina ya faru, kuma ni ba na karɓa ba ne da zumma ko wani abu, a'a. Na karɓa ne dai kawai haka ina dudduba, ba ma karɓa ne ba, ɗauka ma ne tunda na san password ɗin shi. Na buɗe haka ina duddubawa, ina duddubawa, ina ji sanadiyyar da wannan bawan Allah ya fita a cikin raina kenan gaba ɗaya. Har bana ma roƙon Allah, Allah ya ƙara haɗa ni da shi a rayuwata ta duniya. Sakamakon abin da na gani a cikin wayarsa. Ban ga abu mai kyau ba. Ba wai kuma wai mutum ɗaya ba. Kai, to irin wannan abin saurayina ne.
Ina ga mata aure? Ina ga mata aure? Don Allah, matan aure mu kiyaye. Waya tana bala'in kashe aure. Mafiya yawa kuma mutuwar auren idan ka ji akan waya, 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 waya. Me yasa ba za mu neman ma kanmu zaman lafiya ba? 'Yan uwana mata. Har 'yan matan ma. Tunda ni gashi ni na yi, ban taɓa aure ba. Na ɗauki wayarsa na buɗe na kuma ga abin da ya raba ni da shi. Ba ta yadda za a yi in kuma wannan kuskuren a rayuwata ta duniya. Ko me mutum yake yi a cikin wayarsa. Wala na aure ka, wala ban aure ka ba, wallahi ko me mutum yake yi, na bar shi da Allah, shi ne kawai ya fi. Amma babu zancen ki je ki ɗauki wayan mijinki, ki je ki ta bincikawa, wallahi sai kin gano abin da zai kashe miki aure.